Cewar galibar rikicin daba da barnar matasa masu amfani da makamai suna satar waya matsala ce da ta zama hantsi leƙa gidan kowa a Kano. Amma a kwana-kwanan nan cikin ƙwaryar birnin Kano, musamman ma unguwannin da ke ƙaramar hukumar Dala, su ne barnar da ta fi addaba. Wannan ne ma ya sa ɗan majalisar da ke wakiltar yankin, wanda kuma shine shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Lawal Usaini Cediyar 'yan gurasa, ya gabatar da ƙudurin sanyawa harkar satar waya da daba dokar ta ɓaci. Ya kuma bayyana min matsin da ya tilasta masa gabatar da wannan ƙuduri.
Ko yau kwana 2 ko shekaran jiya an samu har rasa rayuka a gurin nan. Mutane tun daga yin sallar magariba kowa ke guduwa ya kulle gidansa, kuma babu damar wani mutum ya iya yin wani abu. Yara ne za su yi gayya su ɗarirrika su ringa karya gidaje, su karya kantuna, su fasa motoci, sun ma farfasa, sun yi duk abin da za su yi. Mutanen wannan nahiya sun fara guduwa daga gidajensu na kwana suna neman wa kansu matsuguni a wani guri. Don haka ne kira ga mai girma gwamna da ya umarci kwamishinan 'yan sanda da ya sa ƙarfi a wajen ya tsare rayuwa da dukiyoyi da lafiyar wa'annan mutane na unguwannin da nake wakilta.
To shin ko a doka wannan ƙuduri da aiwatar da dokar ya halarta? Barista Amina Umar Hussein lauya ce a jihar Kano. Ta ce hakan yana matsayin doka kuma ya zama wajibi su ma jami'an tsaro su tsananta matakai domin abin neman ta'azzara yake yi.
Duk dokar da majalisa ta yi, wannan doka ana ɗaukanta cewa ingantacciya ce kuma amintacciya ce kuma yardacciya ce, wato abin da ake cewa legal, saboda daman abin da aka zaɓi 'yan majalisa shine domin su yi dokar da za ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Kuma idan dokar aka yi ta, duk wanda aka samu ya karya ta ko ya saba abin da dokar ta zo da shi, to babu ko shakka kotu za ta ɗau mataki a kansa.
To sai dai kuma masu unguwanni da ke fama da irin waɗannan matasa na kukan cewar ta'azzarar wannan matsala ba ta rasa nasaba da yadda 'yan siyasa ke karɓo matasan da aka samu da wuƙaƙe idan an kama su. Habibu Dauda ya kasai shine mai unguwar ya kasai a birnin Kano. Ya ce idan ba a sauya sabon salo ba, to za a yi ta maimaita tufka da warwara ne.
Mu abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, kaga kamar yadda za a ga yaro ya zo ya yi abin, ga wukar, ga jini a jikin wukar, ga mutumin a kwance. 'Yan kwamiti su zo a kama su, a kama yaron da ya yi abin a kai shi wajen hukuma. Sai ka ji wani ɗan siyasa babba daga sama yana cewa a saki wannan yaron, yaron mu ne. To kuma irin wannan mu gaskiya idan aka saki wannan yaron, da mu masu unguwanni da 'yan kwamiti, wallahi ba wanda yake da zaman lafiya. Saboda da yaro yana cewa da kai babban yaya, sai ka je yana cewa wai Adama ne kai, ka rasa me yake nufi.
Su ma a nasu ɓangaren irin waɗannan matasa na cewar a lokuta da dama rashin abin yi da yadda ake yin watsi da su shine ke sa su ɗaukar makamai.
Wanda ya sa muke wannan dabar ba wani abu ba ne ba. Na farko rashin aikin yi, gwamnati kuma ta ta tallafa mana, ta ɗibi samari ta ba su aiki, sai in ma raba ofa sai dai su ba su ba yan uwansu. A zo kuma ba mu da kuɗi, za mu zauna haka? Dole mu ɗauka mu kwaci waya mu je mu sayar don mu biya bukatun kanmu.
Da yawan mutane sun yi ittifaƙin cewar uzurin rashin aikin yi ba dalili ba ne da zai ba wa matasa ɗaukar makamai, amma kuma suna jan hankalin mahukunta da bullo da hanyoyin kyautata rayuwar matasan da samar musu da ayyukan yi.